Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulman duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi ibadanmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan Karim. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kacha, wanda yake gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙaddara Ta Ce a Haka, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz ta wallafa shi, wato Mai Ƙosai. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan Ummi ta jefa masa tambaya, ya furta a hankali, "Wace ce wannan?" Ta yi nuni da Nuriya da tun ɗazu take kallon fuskarsa. Nuriya ce ba ta amsa da hakan. Alhamdulillah, Ummi ta ce yayin da Nasir ya sake rufe idanun shi tare da sake buɗewa. Inkiya ta yi wa Nuriya akan ta je ta kira mata su Hamza. Babu musu ta fice, sai ga su sun dawo tare. Alhamdulillah, Nasir ya farka ba tare da wata wahalar ba. Kai alhamdulillah, je ka sanar da likitan ke kula da shi ko? Cikin tsananin farin ciki Ahmad ya saka kai ya fita, bakinsa ya gaza rufuwa. Bai wani daɗe ba ya dawo nan likitan ya shiga duba shi, ganin komai daidai ya dube su kana ya ce, "Alhamdulillah ya farka kuma komai daidai, sai dai duk da haka ba a buƙatar yawaita sanya shi magana ko doguwar magana ma." Sannan har ya kai sati guda abincin da robar da aka sanya masa za a dinga ba shi, sannan mai ɗan ruwa-ruwa kuma mara nauyi kamar su shayi da makamantansu. Ya juya yana mai barin ɗakin. Kowa murna yake yi akan samun lafiyar Nasir. To tun da ya farfaɗo kuma ya dawo daidai, kai Ahmad da Hamza sai ku koma wajen aikinku ko? Ke kuma Nuriya ku koma gida, cewar Ummi. Nuriya ta haɗe fuska tamkar za ta yi kuka ta ce, "Haba Ummi, ni dai ki bar ni a nan." A'a Nuriya, ki yi haƙuri, gobe sai ki dawo, Ummi ta ce. Babu yadda ta iya, haka ta juya za ta bar ɗakin, inda ta tsinkayo muryar Nasir na faɗin, "Tafiya za ki yi ki bar ni ba tare da kin yarda an ɗaura aurenmu ba? Kada ki yi mini haka Nuriya, idan ba haka ba zan mutu da tsananin so." Ta juyo da sauri ta rufe shi tare da ƙanƙame hannunsa na hagu, inda shi ma ya ƙanƙame hannunta yana silalar da ruwan hawaye. Ummi ce ta yi ƙoƙarin janye hannun nashi gami da furta, "Ƙyale shi Nuriya, ku je kawai." Ai kuwa tamkar an buɗe famfon Nasir ya saki kuka wi wi wi, cewar Ummi ta ce ƙyale shi. Da ƙyar Ummi ta shawo kansa har Nuriya ta tafi. Washe gari haka Nasir ya dinga sumbatu, ko da Nuriya ta zo zancensa guda ne kawai, a ɗaura musu aure kafin ya rasu. Nan da nan ita kam hankalinta ya sake tashi, gani take yi tamkar mutuwa zai yi. Ya isa haka Yaya Nasir, na amince da aurenka tuntuni, daman kuma a yanzu na san baffana zai amince da aurenmu. Don Allah ka kwantar da hankalinka, ba za ka taɓa mutuwa ba, tare za mu mutu, ka ji? Na amince a ɗaura muku aure yanzu, cewar Gwaggo da ta shigo ɗakin bayan jin komai da ta yi daf da za ta shigo. A kiɗime suka jiyo suna masu sauke maganganu kanta. Nuriya har da harɗe harshen wajen saurin furta, "Da gaske kike Gwaggo? Da gaske kin amince da auren da Yaya Nasir? To amma Baffa fa?" Gwaggo ta ɗaga mata kai alamun kana ta ce, "Baffa zai yarda, zai amince, ina ji a jikina." Ta sake furta, "Ummi, ina so ki yi mini wannan alfarmar a matsayinki na mahaifiyar Nasir, ki amince a yi wannan auren." Ummi ta matse 'yar ƙwallar da ta zubo mata.
Wani farin ciki ta ji na mamaye zuciyarta, kana ta ce, "Na amince, Allah ya tabbatar da alkhairi." Nan aka tsayar da cewar Ummi za ta je wajen kawunsa ta sanar da shi abin da ke faruwa domin ya yi masa wakilci, yayin da Nuriya Hamza ya ce zai yi mata nata wakilcin. Bayan sa'a guda aka gabatar da ɗaurin auren Nasir da ke kwance kan gadon asibiti da Nuriya. Zo ku ga murna wajen masoyan biyu, ba a cewa komai, kowa ya ji daɗi kuma ya yi murna, musamman Ummi da ta jima tana fatan hakan ga ɗan nata. Munira kan rungume Nuriya ta yi gami da tsallen daɗi. Nasir kuwa ka ji yadda yake tamkar ya miƙe tsaye da sawayensa biyu ya taka rawa. Yana daga zaune hannayensa biyu saman kumatunsa sai sauke numfashi yake a hankali, idanunsa sun kaɗa sun yi jajawur da su tamkar an zuba jan gauta a ciki. Wasu siraran hawaye suka silalo masa saman shimfiɗar fuskarsa. Don girman Allah Baffa, ka daina zubar da hawayen nan, ko kaɗan ba na son ganin hawayenka na zuba tamkar ruwan famfo. Ka yi haƙuri, mu ci gaba da fawwala wa Allah komai, shi ya jarabce mu kuma zai yaye mana, ƙaddarar mu ce mu yi ƙoƙarin cinye ta Baffa. Nuriya ta ce da ƙarasowarta wajen kenan. Tsananin damuwar da yake ciki bai san da ta iso gare shi ba. Jin sautin furucinta ya sanya shi binta da kallo, bai iya cewa mata komai ba illa kawai idanunsa da suka kewaye ta da kallo. Ta saƙalo hannunsa guda kana ta sake furta, "Ka yi haƙuri Baffa, don Allah, da yardar Allah da izininsa sai ka fito daga wannan gidan, ba za ka taɓa dawwama a cikinsa ba. Allah ya yi miki albarka," shi ne abin da iya cewa da ita. Hawaye na sake silalowa daga cikin kurmin idanunsa, tana kuka gami da share ƙwalla ta baro gidan yarin cike da kewar halin da mahaifinta ke ciki. Ummi ɗauke da kwandon kayan abinci da ta kammala haɗawa Nasir. Kai tsaye asibiti ta nufa ta kuma iske shi cikin ƙoshin lafiya, domin sosai Nuriya ke son ba da masa kulawa ta musamman duk kuwa da halin ƙuncin da take ciki na rashin mahaifinta kusa da ita. Bayan kwana 6 da suka shuɗe likita ya ba da umarnin za a iya ba shi har tuwo, taliya da sauran kayan abinci marasa nauyi. Wannan ya sa Nuriya ta sake samun damar kula da shi sosai. Dukkansu na zaune banda Ummi. Ba ta daɗe da isa ba wasu abokanan aikin nasa suka zo duba jikin nasa. Hakanan Hamza da iyayensa suka zo duba shi. Sai Ahmad tare da mahaifinsa. Ganin an cika ɗakin ya sanya Nuriya damar komawa gida don sama masa abin da zai ci da rana. Tana isa ta iske Munira ta ɗora abinci, ta kalle ta tare da sakin murmushi gami da furta, "Yau ina ga tuwo za a yi na alkama da miyar kuka zai yi ko?" Ita ma Munira fuskarta ɗauke da murmushi ta amsa mata da, "Ai kuwa hakan ya yi, bari na yi tuwo ke ki yi miya ko? Hakan zai fi sauri." Nan da nan suka hazama wajen aikin abinci. Bayan sun kammala abincin suka yi wanka, Nuriya kwalliya ta yi sosai domin burge mijinta da take kwance, kana suka ɗauko hanyar zuwa asibiti. Har lokacin abokanan nasa na nan ba su tafi ba. Haka ma su Ahmad da Hamza, ganin kwandon da shigo da shi ya ba su damar ba ta waje don ciyar da shi. Suna fita ta matso kusa da shi sosai ta soma ba shi abinci a baki. Munira na dariya shaƙiyancin ta ce, "Ka ga Romeo da Juliet, bari mu ba ku guri ko?" Ta fice daga ɗakin tana dariya ƙasa-ƙasa. Tana fita Hamza ya kunno kai cikin ganinsu cikin wani yanayi ya sanya shi saurin fita.
Iye, lallai wato shi ne ka koro ta waje ko saboda ku yi soyawarku. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Mun gode.